Zato kake yi, Ba ka gane haske bare duhu, sai ka sauka layi.
Sasin. Sasin.
Al'ajab na soko da wannan lokaci yakan yi sauyi.
Sasin.
Bai da tausayi don kwa bai barin gangar jiki cikin sauƙi.
Sasin.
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 Zuciya karki in giza ne garin da ba za na dawo ba. Na yi duba da mada hauni wanda ya mutu ba za ya dawo ba. Ashe dole kwai hisabi ran da za mu tarar da sarki Allah. Sasin, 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 sasin.
Bai kamata in saurin kashe ka da gubar da za ta halakar da kai.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo.
Duk da Hajiya ta alƙawaranta min cewar ina da kaso 20 bisa cikin dukiyarka. Na tabbatar a zurfin ciki irin naka bai zama lallai ka sanar da Hajiya ka fatalin dukiyoyinka ba. Me zai hana ba zan yi amfani da damata ba da ƙwarewata in yi bincike a cikin ɗakinka, ko da zan yi karo da wasu takaddun kamfanonuwanka, in ɗauka in je in siyar ba tare da Hajiya ta sani ba. Kaga zan ribanta da kaso 50% ko kuma kaso 40%. Allah ya tara ma dukiya da wani ma ba zai yi kamfar talauci ba matuƙar yana tare da kai. Ban san dalilin da ya sa ka zaɓi in yi talauci ba. Ya kamata ka mutu.
Salamu alaikum.
Amin.
Na'am. Oga Sani, ashe kana nan?
Wallahi na shigo ne duba Alhaji, sai na zo na tarar ma falon babu kowa, shi kaɗai yana zaune.
Ai inda sabo ya saba. Wallahi shi sa kwata-kwata bana son na fita koda da sakan ɗayan babban Allah nan.
Ai Nas, kina ƙoƙari. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, amin.
Nas, kin ga hannun Alhaji kamar ya ɗauko ɗayan ya tattara rigar.
Motsi da gaske kake?
Ba ki ga rigar a tattara ba? Ai ina jin hannun can ya ɗauko ya tattare.
Haba Sani, wannan wani irin wasa ne? Wallahi ni haka sa na ji wani iri. Me haka dan Allah?
Zaulaya ki dai kamar yadda kike zaulaya ta idan na zo, shine yasa na rama. Na ga kin ci kule ne.
To, ni da zan wuce ne. Sani.
Na'am?
Wai da ka shigo ɗakin nan baka ga wani ya fita ba?
Gaskiya ban ga kowa ba. Wani abu ne ya faru?
Babu komai. Dama zuwa ne in duba shi. In mishi sallama, ni zan wuce, sai Allah ya kai mu.
Ok, to. A gaida masu gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa zuciyata ta karɓi ta yin kisan ka? Me yasa aka ɗora ka a tukunyar da baka dace a rufe ka da ita ba? Me yasa aka ɗora ka a turbar da ba ta daidai ba? Me yasa aka duƙunƙune mana kai a lokacin da muke buƙatar buɗewarka? Ban taɓa sanin cewa duka abin da ake faɗa min maƙarƙashiya ba ce. Sai wannan karan. Ashe yaya, kai ne ɗan uwana na gaskiya na haƙiƙa, wanda yake so na bisa gaskiya da amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na kashe ka, babu makawa ban kafirta ba. Kuma ina cikin wayanda Allah zai yi fushi da su. Allah ya baka lafiya, yaya.
Sasin. Sasin. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa abar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanon Dabon Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: skirt, blouse, kaftan, buba, gown, normal bubu, bridal gown, aro and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikinku shine namu.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21, Falali Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu.
I need my husband.
Ɗan mutum
Mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An daki kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya mu.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu ke na Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan.
Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Ka faɗa min.
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawar shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman, Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan Allah.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango. Sasin. Sasin.
Yawwa Sani, jiya na ga kiranka. Abin da ya sa ban ɗaga wayarka ba, lokacin muna tare da MD muna maganganu akan wasu ɓangarurruka na kamfanina. So shi sa ban kira ka ba. Kuma bayan mun gama ma na yi ta ƙoƙari na kira ka. So bayan da muka gama kuma na yi ta ƙoƙarin na kira ka. To abin da ya ci tira sai na shiga wasu sabgogin. Ka san da ke na riga na sa tafiyata da zan je Dubai.
Dama yaya, abin da ya sa na zo na yi maka bayani shine jiya na yi maka three miss call baka yi picking ba. So akwai admission da na samu a Taki. Ya dace a ce na yi registration immediately da kuma wasu tax na takardu da ya kamata a ce na bibiya. So baka ɗauka ba, sai na yi sammako na zo da safe in gaya maka cewar ga halin da ake ciki. Sai na samu Hajiya take mun bayanin cewar za ta faɗa maka. Shine yanzu na zo akan issue ɗin.
Gaskiya ne, Hajiya ta yi mun bayani kuma na ban mata saƙo na ce ta baka.
Sannan yaya, akwai motar da na yi maka magana kwanakin baya, na ce ya dace a canja min ita. Ya dace kafin in tafiyan nan a ce an sauya min ita.
Kar ka damu. So idan na dawo, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin canja ma wata ɗin kamar yadda muka yi magana. Yawwa. To.
Hajiya, na kwana.
To. Sani. Sai mun dawo ɗin ko?
Hajiya, na same shi na yi masa bayani da ya zo da ni jiya. So ya ce za ki bani saƙo.
Sani kenan. Saƙon da Alhaji ya ce na baka shine, ya ce ya gaji da zuwanka gidan nan. Kai kullum sai dai ka zo a baka, ba za ka je ka nemi na kanka ba.
Yanzu Hajiya, a dukiyar da Allah ya ba wa yaya ba zai iya ɗaukan wani abu ijibanta al'amari na ya rufa min asiri ba? Buƙatar da na zo da shi ba fa buƙata ce a karan kaina ba ta in ci wani abu ko in sha wani abu. Buƙata ce fa ta karatuna. Ya kalle ki ya faɗa miki wannan abu? To shikenan. Ki gaya masa na tafi, ba zan ƙara zuwa gidansa ba, kuma ba zan ƙara zuwa inda yake ba. Zan je in nemi nawa.
Sani, dawo, ba za a yi haka ba. Gashi, wannan ɗan kunnena ne da abin hannuna. Ka je ka siyar, ka yi amfani da kuɗin.
Na gode. Amma a dukiyar da Allah ya bawa yaya, shi ba zai iya kalla ba. I bani abin da zan gina rayuwata. Sai ke kika ɗauki ɗan kunnenki kika ce in je in siyar don in biya buƙatar kaina? To ke kuma fa?
Kar ka damu Sani, ka fi ni buƙatar hakan, kuma kai ma yanzu ka zama ɗan uwana. Ba abin da ba zan iya yi maka ba. Ka san shi harka na registration abu ne na gaggawa. Lokacin da ya kamata a yi idan ya wuce sai an samu matsala sai wata shekara. Saboda haka ka je ka yi. Idan na samu kuɗi zan mayar da ba tare da ya san ma na ɗauka na baka ba. Alhaji ne kwata-kwata baya jin shawara. Nayi nayi ya ɗauko ka ya dawo da kai kan dukiyarsa domin ka dinga taimaka masa, amma kwata-kwata ya ƙi, baya jin shawara.
Na gode.
Allah ya taimaka.
To me yasa Hajiya ta tukunkune ni? Ta ƙi ganar da ni gaskiyar abin da ke faruwa. Wannan zamba ne cikin aminci. Wannan zamba ne. Ba zai yiwu ba. Tabbas zan je in samu Hajiya. Ko me zai faru sai dai ya faru. Akwai abin da ta ɓoye ta kasa faɗa mashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sani! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sasin me yasa ne maka ka kashe shi?
Ake daidai da yadda ta zo, kuma a yi haƙuri. In ba ka da haƙuri, in ba ka yi haƙuri ba, to kana cikin rigima.
Mangal.
Wannan ai ba wai mutuwa ba ne ta kai, kisa ne ina tunanin kuma 'yan adawa ne.
Kai, wannan yaron ma.
Mangal.
Ba wanda zai kalle ka bai san gidan da kake ba, ya kalle ka, ya kalli wannan kan naka, ya ce ma dan musulmi ne kai. Kullum abin da nake gaya muku, tarbiyyar nan da ake magana daga gida take fara.
No dey want me, I don't gree, or I don't go gree.
Ai akwai parking space da service.
Tana yiwuwa ita tana son su, shi ya ji ba son ta.
Ranka ya daɗe. Da Allah ina so a bani dama, ina so za mu yi zama da
Ba inda za ku je, ba inda za ku je.
Labari yana yin haka, bai tafiya daidai.
Ta Rasulu, ki kalle mun wannan abun.
Wallahi.
Mangal.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Haba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Buza Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata, ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai, baka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan?
Ki haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Shin ya kika ji lokacin da kika samu labarin cewa wanda ke so ya yi kisan kai?
Wallahi. Wallahi asiri aka yi masa.
Wata tafiya.
Zan iya saye soyayyarki daga ₦1 zuwa ₦10,000,000.
Kai baka isa ka sai soyayya ta ba.
Nawa ne albashin nasa? Malamin makaranta ne fa. Me ya ci? Me ya kawo miki? Sannan kuma ya ɗinka miki sutura da me?
A haka nake son shi, ko da bayi da ₦5 zan iya rayuwa da shi, saboda shi jarumin maza ne.
Akan maganar yarinyar nan
Da aka zo aka same ka da miliyoyin kuɗi, ana nema ka barta don shashanci da rashin hankali, kana wani nuku-nuku wai kai ba za ka yadda ba.
Girman abin da aka zo min da shi bai kai matsayin riƙon alƙawari ba.
Wa yake yin magariba jaki a yanzu?
Amma ka shiga ƙalubalen da ya fi wannan a baya kuma ka yi haƙuri. Saboda haka haƙurin shi ya kamata ka ci gaba da yi, ka bar wa Allah komai, ka yi addu'a.
Tun da abin ya faru, za ki iya tuna wani mutum wanda suka yi sa'insa da shi?
Akwai wanda ya ce ya bar masa ne, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi.
Wata tafiya.
Wallahi auren talaka tamkar sa katin waya ne. Wata rana a sa miki 50, wata rana a sa miki 100, ke wata rana ma ba ko sisi, sai dai ki dinga flash.
Ka sani wannan magana da kake furtawa ita ce flash.
Kai! Ya isa. Ina ta nuna maka gaskiya kana lintsa idanunka. Bari in gaya maka. Wallahi wannan kusan shine karo na ƙarshe da zan ba ku shawara. Idan kuma ba haka ba, wallahi duk abin da ya same ka kai kuka da kanka.
Wata tafiya.
Kuna yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin,